إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan safiya ta ranar Alhamis. Yau muna 13 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan uku shekara ta 2025. Mun haɗu a wannan farfajiya wannan makaranta ta Al-Faruq Islamic Academy da ke unguwar Dosa a cikin garin Kaduna domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani da karatun littafinmu na Umdatul Mar'a a cikin wannan wata. Wannan kuma shine darasinmu na nawa ka daɗe? Wannan shine darasinmu na takwas a tafsirin Alkur'ani mai girma. Fatanmu Allah ta'ala ya ba mu ikon faɗin daidai da aiki da shi. Allah ya azurta mu da tsarkin niyya, ya sa abin da muke karantawa zama hujja ne a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah kuma ya ji kan wanda suka riga mu da imani. Za mu tashi farkon suratul Talaq. Aramma, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Masha Allah, barakallahu fik. Kamar yadda muka faɗa, wannan sura sunanta suratul Talaq, kuma ita ce aya ta 65 a jeren giyan Alƙur'ani idan ka ɗauko daga sama. Ana kiranta sunan da ta shahara da shi a cikin Alƙur'ani da tafsirai shine suratul Talaq, kamar yadda muka sani. Wannan shine sunan da aka fi saninta da shi, amma an samu daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ambace ta da suna suratin Nisa'il Usra, ma'ana suratin Nisa'i wanda take gajeruwa, wanda ba doguwa ba, kamar yadda Imamul Bukhari ya ruwaito a hadisi na 2532. Dalilin da yasa Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya kira ta da suna suratin Nisa'i Kusra, wasu kuma suka ce suratin Nisa'i Sugura, shine gaba ɗaya suran ta yi magana ne game da abin da ya shafi mata, kamar yadda wancan suratin Nisa'i babban wanda take bayan suratu Ali Imran, ita ma galibi ta yi magana ne akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na mata a musulunci, da idda da gado da sauransu. To ita ma wannan suratul Talaq ta shafi kusa gaba ɗayanta za ta yi magana ne akan ku mata da hukunce-hukuncen wasu abubuwa da suka shafi idda da aure da saki da makamantansu. Shi yasa magabata suke kiranta da wannan suna, wato suratul Nisa'i wanda take ba doguwa ba. Suratul Talaq sura ce wadda take madaniya. Idan an ce madaniya, ita ce surar da aka saukar da ita bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira. Ana ce masura madaniya ko makiya ne ba dan ta sauka a Maka ko ta sauka a Madina ba, kamar yadda muke fassarawa. So da yawa idan an ce sura makiya ne, wurin fassara sai mu ce ta sauka a Maka.
Kuma aka ce madaniya ce, ta sauka a Madina. Ko shakka babu, wanda ya san ulumul Qur'an ya san wannan kuskure ne, ba haka abin yake ba. Akwai ayoyin da suka sauka a garin Makka amma kuma madaniya ne, kamar Suratul Ma'ida, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Waɗannan ayoyi sun sauka bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya koma Madina, sannan aka saukar da su, kuma an saukar da su ne a garin Makka lokacin aikin hajji. Amma tare da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk ya sa su ne a madaniya, sai nuna cewan ana hukunci ne da ina Annabi sallallahu alaihi wasallam yake lokacin da aka saukar da aya. Shin yana garin Makka ko yana gari yana ya riga yi hijira ko bai yi hijira ba? Bayani akan sura ta kasance makiya ko madaniya yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar kowane musulmi, ba kawai don a san tarihi ba ne. Hatta hukunce-hukunce ba za su iya fita ba, wasu ayoyin ma na Alƙur'ani ba za a iya fahimtansu ba idan ba a san makiya ne su ko madaniya ba. Misali, a cikin Suratul Ankabut, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi. Duk wanda ya jihadi to ya yi jihadi ne don kansa. To a nan wani irin jihadi ake nufi? Jihadi dai a musulunci kala biyu ne. Akwai jihadin nafsu wal hawa wa shaitan, akwai jihadin kuffar wal munafiqin. Akwai jihadin da ranka ake so ka hana ta wani abu wanda Allah baya so. Akwai jihadin da ake so shaidan ke ziga ka ka yaƙe shi kar ka bi shi. Akwai jihadin da kuma mutane abin da yake na ɗabi'a ne, ranka yana tsananin son shi amma kuma Allah bai san abin, sai ka yi abin da Allah ke so ka bar wanda baya so. Wannan shi ma jihadi ne. Har Allah ya alkawarin duk wanda ya ma aljanna ne makomansa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, sai Allah ya ce me? Fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda ya ji tsoron ran da za a tsaye da shi gaba ga ubangijinsa, ya a tantance fari da baki na ayyukan shi, ga wuta ga aljanna. Tsoron wannan ya sa ya takura ransa, ya hana ta abin da take so wanda Allah baya so. To sai Allah ya ce ni kuma tukuicin da zan masa shine aljanna, ita ce makoma. Ya Allah ka sanya mu a cikin su don tsarkin sunayenka. To wannan kun ga sai nuna cewa da Allah ta'ala ya ce wa man jahada, duk wanda ya jihadi, fa inna ma yujahidu li nafsihi, yayi jihadi ne dan kansa. Dan wani wurin Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidil munafiqina wal kuffar, ko yawwa. A wani wurin Allah ya ce ma wal yajidu fikum ghilza. To wanne ne a cikin nan? Shin wancan jihadin ne na makami ko wannan jihadin ne na ka yaƙi san ranka? Ba yanda za ka iya fassara wannan aya sai ka san cewan makiya ce ko madaniya ce, sai ka kalla. A Suratul Ankabut kuma ka duba ta zaka ga asalin makiya ce ita, an saukar da ita kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam hijira. Kafin ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hijira ba a wajabta yaƙi na makami ba, sai da aka koma Madina aka yi ƙarfi sannan aka ce to ku ɗau fansa. To kaga kenan kasancewanta makiyya ya nuna wannan yaƙan san rai ake nufi, ba yaƙi na makami ba. Amma za ka yi mamaki ka ji wani ya zo fassara ayan ya ce Allah ma ya ce wa man jahada fa inna ma yujahidu, dan haka za mu yaƙi, za mu yi jihadi. Ko shakka babu mutum bai san Qur'ani ba idan yi ma wannan aya irin wannan fassara. To da haka Suratul Talaq wato madaniya ce. Kuma a za ka ga surorin Madina yawanci su ne za ka gansu da ayoyi dogaye. Ko wannan kaga aran ma sai dai ɗauki kusan minti 2 yana karanta wannan ayan ta farko kaɗai. Yawanci duk surorin madaniya hukunce-hukunce suke magana na shari'a, gado, wane ne, aure, kasuwanci da makamantansu. Duk zaka ga su ne maganar riba da wannan, duk a Madina zaka ga ayi. Lokacin da ake maka ma kowa na ta kanshi, imanin ma nema ake ya zauna. To shi yasa za ku ga duk yawanci dogayen ayoyi madaniya ne. Gajerun kuma wanda za su zo 'yan gajerun ayoyin nan za ka je su ba yawa ne sai zafi da fushi-fushi ma za ka ji Allah yana magana fa damdama falyadu unadiya sanadu uzzaba. Kai da jin zaba ka san malam za a yi zabar gada ƙwarai da gaske. To don haka za ka je ayoyin Makka su ba yawa sai zafi, haka galibi suke. To sanin wannan yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya datar da mu. Wannan sura tana kunshe ne da ayoyi guda 12 a wurin fassarar mafi yawancin malamai na Alkur'ani. Amma a wurin mutanen Basra su sun ce tana da ayoyi ne guda 11. Don haka nan akwai saɓani dangane da abin da ya shafi adadin ayoyinta. Ana iya samun bambancin aya Inda aya ta tsaya ko yadda take gwargwadon ƙira'a yadda aka samo shi. Kamar yanzu kun ɗauki ƙur'anin Hafsu da muka fi yawan amfani da shi, za ku tar da Bismillahir Rahmanir Rahim na farkon Suratul Fatiha aya ce. Aya ce, za ku ga ita an rubuta mata lamba, ba ɗaya take da dukkan sauran bismillah da suke cikin Alƙur'ani ba. Kamar yadda kuma in ka zo ka ɗauki a mushaf na Imamu Warshu, za ka ga cewa ita ba aya ba ce. Amma ghairul maghdubi alaihim, daidai nan wurin inda ba aya ba ne a Hafsu, shi kuma Warshu za ka ga aya ne a wurin. Ghairul maghdubi alaihim ko wala dhallin, shi ta kuma aya ce mai zaman kanta. To kamar wannan saɓanin dai gwargwadon yanda ya zo, amma dukkaninsu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su a haka. Babban jigon wannan aya, wannan sura da za mu karanta shine tana bayani ne akan hukunce-hukuncen saki, sakin mace da ake yi da abin da yake biyo bayansa na idda da shayarwa da bayanin kyakkyawan aƙibar taƙwa da kuma ƙetare iyakokin Allah subhanahu wa ta'ala. A shari'ar musulunci malamai suna cewa shi saki a aure wani abu ne wanda kai ka ce shari'ar musulunci ta so ta haramta shi ne gaba ɗaya, ta ce haramun ne, kar a kuskura a yi saki idan an yi aure. To amma sai bata haramtan ba saboda kar ya zamto akwai cutar da wani ɓangare a cikin masu mu'amalan aure ɗin. In baicin gudun cutar da ɓangare ɗaya, ko namiji ya cutar da mace ya zamto ba ta da mafita sai dai ta zauna cikin musiba da tashin hankali da cutarwa, ko shi namijin ya zamto mace tana cutar da shi sai dai ya ta zama cikin musiba da tashin hankali da cutuwa har na addini. To baicin wannan da shari'a musulunci zai ce saki abu ne wanda baya so. Ina fata mun gane. Akwai hadisin da ake yawan karanta a ce Allah ta'ala, Annabi sallallahu alaihi ya ce mafi halal ɗin da Allah baya so shine saki, ko agdabul menene halalu inda Allahi at-talaq. Wannan hadisi bai inganta ba, sai dai a ma'anansa zaka iya cewa ma'ana ne wanda yake da goyon baya na shari'a. Amma dai da lafazin wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan maganan ba tsakani da Allah. To amma a ma'anan hadisin duk da da'ifi ne, zaka ga cewa shari'ar musuluncin haka take yi. Saboda kafin sakin zaka ga tana ta sa wasu ƙa'idoji masu wahalan cikawa, sannan kaga tana ta rallashi, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Kaji Allah yana cewa ai kaza, ai kaza, a tattauna da menene, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq. Allah ya ce ko an samu sabanin an ji babu daɗi, dama haka na halicce ku a rayuwan, yau dariya gobe kuka, yau jin daɗi gobe wahala, haka za ku yi ta haƙuri da ni Allah haku zo in ba ku aljanna. Idan abu ya ci tura, Allah ce a ƙyale su, su ma'auratan an biye musu abin duk lalacewa zai. Fabhathu hakaman min ahlihi, ku nemo wakilansa, wa hakaman min ahliha, wanda suke da faɗa a ji ita ma a nata dangin. In yurida islahan, in dai Allah suke nufi da son gyaran auren da Allah ne a zuciyansu, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai datar da tsakaninsu. Shi yasa zaka ga in Allah suke nufi da an zo ba za a daɗe ba, sai ka ji su dangin mijin suna cewa wallahi to ka san yaran zamani ne yanzu, auren ma ba su sanya ake riƙe shi ba, yaro kawai dai an masa auren ne saboda yana, sai ka ji ana yaran nan su ma fa matan nan kaza, ka ji kowa bai goyon bayan nashi, to za a samu maslaha. Da wuya ɗau lokaci ba a yi sulhu ba. Amma an zo a ce to mu da yaran nan ne ma ba mu san san da ya canza ba, amma wallahi ba haka halin shi yake ba. Su ce wallahi mu ma dai mun yi mamakin yanda a ce wai wance ne yanda muke yabanta a gida. To wannan za a yi dogon zango, saboda kowa ya ɗauki tim, ya ɗauki gidansu. Daga nan haɗuwan sai ya wahala. Ina fata mun fahimta. To da haka dai a taƙaice wannan sura abin da take koyarwa kenan. Sannan daga cikin abubuwan da ta kunsa, na farko akwai hukunce-hukuncen saki da idda da shayarwa da kuma tsugunarwa. Ma'anan tsugunarwa shine idan an saki mace ba koranta ake yi daga gida ba, idan har ba saki ne wanda na ƙarshe ba, kamar yadda za mu zo mu ji. Ba ana cewa ne ta fita ba, kamar yadda mu al'adar mu galibi za ka ga haka ake yi. Shi yasa auren rakin ma ba su cika ɗaurewan ba. Idan har sakin ya zo ƙarshe sai ka ga kuma abin da ke biyo baya ma yana fin sharri, saboda idan mace za ta bar gidan to za ta tafi da fushi ne dole dama a ranta. Akwai damuwa, danginta su ma dawo wanda za ta yi musu gida dole su ma akwai damuwa wanda za su iya jin babu daɗi, har ma a samu masu gutsuru ma al'amari ya zo ya lalace.
Galibin da yawanci ƙaramin abu mu ke kashe aure ma a ƙasashen Hausa. Galibi idan ka duba abin da ke kashe aure, zaka gani so da yawa soyayya ce, akwai soyayyan amma ba a sanya za a yi da ita ba dukkansu. Shi yasa da an yi sakin sai ga kowa yana nadama, ko da a baki yana wani kumfan baki, ƙarya ne, a ransa kuma yana jin ba haka ya so ba. Wannan ke nuna maka cewa da an bi wasu hanyoyin da ya dace, da ba za a samu waɗannan matsalolin da aka same su ba. Allah ta'ala ya zauna da gidajen auren mu lafiya. Sannan a cikin suran za mu fahimci hikimar Allah subhanahu wata'ala da ya shar'anta cewa mace ta yi idda, da kuma hikiman da ya sa haka. Sannan daga ciki za mu fahimci, za mu karanci hani game da cutar da matan da aka sake su, matan da aka sake su kuma aka kuntata musu. Allah subhanahu wata'ala baya son wannan, baya so a saki mace kuma a rinka binta da cutarwa, cutarwa ko da magana ko da aiki. Wannan baya daga cikin abin da shari'ar musulunci ta zo da shi. Shi yasa ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da matansa suka yi mitin a gida, suka ce in ya shigo suna son da Allah su yi magana da shi. Annabi sallallahu alaihi ya ɗauka maganan sadaka za a yi da tilawan Qur'ani da magana yadda za a je jihadi. Yana zuwa suka ce, to muna so ne dai mu ganka, saboda gaskiya a lokacin da ake Makka babu kuɗi, ana ta zama da talauci, kuma duk kasan dai mun yi haƙuri, ba wanda ta taɓa complain. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce gaskiya haka ne, Allah ya saka muku da alkhairi. Ta ce to amma yanzu gaskiya gashi mun ga an zo Madina an samu kuɗi masu yawa, kuma sannan ga matan Kasra, matan arnan nan suna sa gwalagwalai, suna ado san ransu. Mu ma a matsayinmu na iyalan annabin Allah wanda shi duk duniya ba kaman shi, muna so mu ɗan rinka ɗaura su ɗan gwalagwalan nan da su zinariyan nan muna kwalliya da su. Kaga mu a wurinmu wannan burgewa ne, burgewa ne. Za mu so a ce iyayen mumine su suka fi kowa arziki a duniya, su suka fi kowa jin daɗi. Amma suna faɗin wannan magana sai manzo Allah sallallahu alaihi hankalin shi ya tashi. Shi da wata rana ya taɓa kwanciya a tabarma har fuskan gefen fuskan sa ya shaida. Da ya fito sai na Umar ya gan shi, ya ce ya Rasulullah, dan Allah ka ba mu dama mu sama maka katifa mai taushi da zaka rinka kwanciya. Sai ya ce kayya, ina ma da a ce ba kai ka faɗi wannan maganan ba ya Umar, ai na ɗauka nisancinka da duniya ya wuce wannan. Ya ce da shi mali wali duniyakum, ya Umar, ina ruwana da duniyarku, me ya haɗa ni? Ni fa tsaka alaƙata da duniya kamar wanda ya zauna ne ƙarƙashin bishiya ya huta ya ƙarasa lahira abin shi. Haka ya gaya masa Sayyidina Umar. To ka ga me wannan fahimtan, kuma ya shigo gida yana ya ji ana cewa a kawo gwalagwalai, a kawo kaza, dole hankalin shi zai tashi. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya fita cikin suratul Ahzab ya ce musu to gaskiya yanzu ni dai ban san ya za a yi ba, amma dai na san tunda kun faɗa kuma kuna da matsayi wurin Allah, to Allah ba zai gaza yin bayani akan wannan abin da kuka nema ba. Shine bayan fitan shi sai Allah ya saukar da ya ayyuhan nabi, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta maganar saki muke, shi yasa na kawo ayan, za ku ji gaban da nake so ku fahimta. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika, ka tara matanka kamar yadda suka tara ka suma, ka gaya musu cewa in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, idan kuna son kawar duniya ne da rayuwar duniya, fata'alaina, to kowa ta zo da biro da takarda don karta manta, ku ta rubuta komai da take so. Umatti'kunna, ni Allah ne alkawari zan jiyar da ku daɗin duniya, duk abin da kuka roƙa ko ba shi a doron ƙasa, kamar yadda aka saukar ma Annabi Ibrahim da ragon da ya yanka ya fanshi ɗan shi daga aljanna, to ba zai gagara Allah ya saukar ma iyalan Annabi sallallahu alaihi da gwalagwalai daga aljanna ba. Hajar al-Aswad shi ma asalin shi daga aljanna yake. Akwai abubuwan da daga aljanna suke yanzu aka sana duniya. Daga cikin sa akwai Hajar al-Aswad, dutse ne daga cikin duwatsun aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sanda aka saukar da shi ya fi nono fari da haske, amma da ana saukar da shi ya ji zunuban mutane a doron ƙasa, shine koma baki wuluk yadda kuke ganin shi yanzu. Zunubanmu ne ya lalata shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine ya ce ku zo kowa ta faɗi abin da take so za a bata. Sannan kuma ga dalilin shine wa ummati wa usarrihunna sarahan jamila, amma za a sake ki sakin da babu zagi babu duka, amma rinka yin mutunci lokaci bayan lokaci. In ma ba wanda ya ji ba, ba lallai san cewa ba a tare ba, sai dai idan ba a ganki gidan ba. Kaga wannan akwai mu'amala mai kyau a bayan rabuwa din. To tare da wannan mu wasu ba haka suke ba. Za ga wani zai sake mace amma kuma ya dinga binta da sharri da bita da kulli kenan. Kana namiji kuma wannan faɗuwa ne a gare ka.
Kai da aka ce ka iya riƙe huɗu, kuma ka je kana rigima da ɗaya. Ita mace ba a rigima da ita. Kawai in ma abin da ba daidai ba, fita harkanta, kai abin da ke gabanka. In tana da hankali, an jima za ta dawo. Idan ba ta dawo ba, ka fahimci ma me matsalanta kawai, duka huta. Shi ɗan adam gaba ɗaya haka ake zama da shi. Duk wanda ka gane ga matsalar shi, to bai kamata ka ƙara samun matsala da shi ba. In dai ka gane ga yanda yake, ga abin da zai iya, ga abin da ba zai iya ba, ga inda yake da damuwa, ga inda yake da alkhairi, ga inda yake da ƙarfi, ga inda yake da rauni, sai ka kiyaye duk waɗannan abubuwan. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk haka ya zauna da sahabbai. Shi yasa za ku ga idan sahabi ya zo gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauka duk duniya ba wanda ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so kaman shi, saboda ya gama karantan komai na mutane. Kuma in baka karanci wannan ba, za ka sha wahala a rayuwa da mu'amala da mutane, saboda za ka yi ta cusa kanka cikin baƙin ciki, ko su kai ta sa su a cikin baƙin ciki. Shi yasa Hassan bin Thabit da aka zo za a yi jihadi, mata suka ce ga wani maƙiyin Allah da makami, karɓi makamin nan ka tasan mishi. Ya ce kaf, ni ba don wannan aka yi ni ba, wallahi ba zan iya ba. Sai koma bayan matan, bayan su matan kawai ya fake. Suka ce kai kana namijin, ya koma can ya ɓoye abin shi a baya, ya ce ina yaƙi da makami sai su Khalid. Annabi ma ya san da wannan magana, saboda shi jihadin shi da harshe yake yi. Shi idan aka taɓa musulunci ko aka musguna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ake kar wanda ya magana, a jira Hassan ya dawo. In ya dawo, suka ce wallahi idan ya ɓata mutum, to uwar da ta haife shi ta ji dama ba ɗanta ba ne wannan, saboda yadda zai mai kace-kace da harshe. Amma a makami ya ce bai iya ba. Shi ne ana gama yaƙi suka ce za su kai ƙaran shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to a je mana, ai ba munafurci ne ba. Ana zuwa aka ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga Hassan maƙiya taso da makami ya yo kanmu, wance ne ma fa mace ce ma fa ta kashe shi wancan kafirin. Amma Hassan na wurin, aka ce mai yana gefen mu, muka kwala mai kira muka ce ɗauki makami, ya ruga da gudu ya koma bayan mu, ya ce wai shi ba don wannan aka yi shi ba. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai gaskiya ku ƙyale shi, saboda shi mujahidin harshe ne. Ka san wani galibi wanda bai da ƙarfi akwai ɗan karan baki, sai ka gan shi wani kaman ka hure shi, ko a ɗalibai haka za ka gani. Ɗalibin da ya fi kowa tsiwa da rashin ji yake tsokanan manya, sai ka ga shi ne wanda bai wuce sauran in suka riƙe shi sai su mamake shi, ka je yana ta ihu a aji da makamantansu. To galibi haka abin yake, Allah kuma ya datar da mu. Sannan a cikin suran za mu fahimci darasin kafa shaidu akan saki da kome. Ana so idan mutum ya saki mace, to akwai waɗanda suka san cewan ya sake ta. Hakanan in ya dawo da ita, wajibi ne a samu wasu adalai da za su san cewa ya dawo da ita, saboda hukuncin bai tsaya akan shi da ita ba kaɗai. Zai iya yiwuwa ya sake ta babu kome, ya mutu, ana ɗaukan bai sake ta ba, rikicin gado ya taso. Dangi su taso su ce suna da gado, kuma alhalin kila ba su da shi, kowa ne taso ya ce kaza. To haka nan kome ɗin shi ma idan an yi a sanar, saboda ya zamto cewan babu wanda zai zalunci wani. Sannan a cikin suran za mu ga akwai shawara tsakanin iyaye game da sha'anin 'ya'yansu. Allah subhanahu wa ta'ala zai ba iyaye shawara. Ma'ana Allah ta'ala duk da yana da ikon ya samu wasu abubuwa na wajibi mu yi, to amma tare da haka wasu abubuwan sai ya rinka kamar nusar da mu yake yi a kansu. Muna godiya da Allah irin wannan rahaman da ya mana. Sannan kuma akwai bayanin muhimmancin kiyaye dokokin Allah, wato taƙawa da dogaro ga Allah, duk za mu ji a cikin wannan sura. Sannan akwai wa'azi da tsoratarwa akan saɓa wa dokokin Allah da ɗaukan izina daga al'umman da suka saɓa wa manzanninsu, a ƙarshe Allah ta'ala kuma ya zo ya halaka su. Shi ma wannan za mu ji a cikin sura. Sannan bayanin girman sha'anin wahayi zai zo a cikin suran, za mu ji, domin shi magana ce wanda yake a wahayi ɗin saukakkiya ne daga Allah subhanahu wata'ala, wanda shine masani mai iko kuma akan komai. Wannan shine shimfiɗa takaitacce da za mu samu a cikin suratul Talaq. Kamar yadda alaran ma ya karanta, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa. Allah ta'ala ya ce ya kai wannan annabi, ka ce da jama'arka. Da aka ce ya ayyuhan nabi, wannan magana ana fuskantar da ita ne zuwa ga al'ummansa. Akwai maganan da Allah ta'ala yakan yi ya kirayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, amma al'ummansa yake nufi. Kamar faɗin ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ko akwai suran da ta fara da wannan, ina ga tace suratul Ahzab. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqin. Wannan ya ayyuhan nabiyyu taqillaha girmamawa ne gare shi, ana nufin ya isar zuwa ga al'ummansa, saboda shi kam tsoron Allahnsa ya kai Linta iyayen da Allah yake so. To anan ma Allah ta'ala ce, ya kai wannan annabi, ka ce da jama'arka, idan za ku saki mata sai ku sake su a farkon iddarsu, ku sake su a farkon iddansu. Za mu gane farkon idda shine lokacin da ba a sakin mace tana cikin jini, ba a sakinta tana cikin jinin al'ada, kuma ba a sakinta a cikin tsarkin da an sadu da ita. Wannan saki ne wanda yake bid'i, ya saba ma shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ga kimanin shekara 8 ko 9 ko makamancin wannan, mun karanta littafin Risalatun fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa'i tare da ku a masallacin Shagari, wancan masallacin da muka fara yin tafsiri na mata, masallacin sa Amira Sahura kan dutse. A ciki Malam Uthaymin, Allah ya kara ya ji kansa da rahama, ya yi bayanin batun abin da ya shafi a saki mace tana cikin jini ko a sake ta a cikin tsarkin da aka zai zamto an yi mu'amala da ita. A ƙarshe hukuncin da malamai suka fitar shine sakin yayi, bai lalace ba, amma kuma shi ya saba ma Allah, yana da zunubi akan abin da yi, sai dai idan ya tuban ma Allah. To a nan za mu ji Allah subhanahu ta'ala ya umarni a saki mace ne a farkon iddanta saboda kada a zalunce ta. Wasu mazajen suna da irin wannan, sai su zo, wasu ma ba za su faɗa mace sun sake ta ba sai ta daɗe tsawon lokaci, sannan sai su zo kuma su lakita mata lissafi. To shine Allah ta'ala ya ce kuma ku kula da ƙidayen idda, shine ma'anan wa ahsul idda, ko ku kula da abin da ya shafi a ƙidaya ne na idda, kuma ku kiyaye dokokin Ubangijinku, kada ku fitar da su, wato su matan, kada ku kore su. Da an saki mace a kore ta, za a bar ta a gida kuma za a ciyar da ita. Matukan wannan sakin ba saki ne wanda yake ba riji'i ba, wanda za a iya dawo da ita. Za a zaunar da ita a gida, kuma za a bata tufafi, za a bata abinci, duk abin da za ta rayu da shi a gida za a bata shi. Idan ba ta jini ya kai uku ba, to miji yana da ikon ya dawo da ita, ko da magana ko a aikace. Akwai mu'amalan da in yayi da ita wannan dawowa ne na aure, akwai kuma in yayi magana to ya dawo da ita, kuma ba ta da ikon ta ce ba za ta dawo ba idan ya faɗi haka. Amma idan ya kuskura kuma ya bari ta jini ya kai uku, to yanzu shi kuma ba shi da ikon ya dawo da ita akan dole, ba shi da iko akan wannan. Yanzu ƙarfin ya koma hannunta ita, saboda wani nau'i na takura mata da aka yi, sai Allah ya bata freedom a wannan kafa. Idan ta ga dama za ta iya cewa za ta koma gidan shi, amma da sharaɗi sai an ɗaura aure. Kuma idan aka ɗaura auren, za a ci gaba da ƙidayan sake igiyan auren ne akan na baya, ba an rushe wancan ne an dawo farko ba, kamar yadda wasu suke tambaya. Amma tana da daman ta ce za ta koma, tana da daman ta ce ba za ta koma ba, babu kuma wanda zai tilasta ta akan cewa sai ta koma gare shi. Allah ta'ala ya zaunar da gidajenmu lafiya. To shine Allah ta'ala ya ce kada ku fitar da su daga ɗakunansu, su ma kada su fita sai dai idan sun aikata alfasha wanda yake bayyananna. Allah ta'ala ce ita ma kar ta fita. Wata kuma za ga tana iddan auren bai gama mutuwa ba, sai a wayi gari kuma kaga har ta fara zawarci da wani a waje, kuma tana zaune a gidan wancan wanda Allah ya ce kar ta fita daga gidan. To kaga wannan daga nan zai kawo wata fitinan wanda yake buɗaɗɗiya, wanda za a wayi gari ko wata ma kaga har tana wani abu wanda bai dace ba na biyayyan maza. To wannan idan an samu haka, Allah ta'ala ce in dai sun zo da alfasha amma ce bayyananna, saboda ba a son ɓata mutuncin mutane. Dan idan aka ce wane kawai da an ga wane a ce ai wane ba mutumin kirki bane, wance ba mutumin kirki bane, wance tana kaza, ai tana kaza, to a ina ka gani? Dole a tambaye ka wa ya gaya maka, sannan kuma sai ka zo da shaidu akan haka. Ina fata mun fahimci wannan. Shi yasa anan Allah ya ce fahishatin mubayyina, a fili a sarari wanda akwai shaidu ko jama'a sun gani. Amma zato da zargi, Allah baya amfani da zato ko zargi na mutane, wanda kuma mun galibi yanzu haka za ka gani, haka za ka gani. Duk abin da muke rayuwa a kai, da babin auren da babin da ba na auren ba, duk zarge-zarge ne kawai. Kuma idan aka ce za a yi wannan zarge-zargen, za ka wayi gari masu mutunci a cikin mutane ba su da yawa, ba su da yawa. Alhalin kuma ba gaskiya ba ne so da yawa. Shi yasa musulunci ya ce duk wanda ya zo ya ce wane fasiki ne ko wace fasika ne ko wane yana alfasha ko wance tana alfasha, to ya zo da shaidu guda huɗu. Kuma shaidun nan huɗu idan ɗaya saba a bayanin shi daga bayanin sauran ukun, Allah ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a haɗa su duka a zane su. Saboda me? Saboda a tsare mutuncin Wannan mutumin ko wannan matan da kuma tsatsan shi ko tsatsanta, saboda wannan abu ne wanda aka jefi mutum da shi ta'ala ke tsanantawa akan wannan. Ya ce ko ana tunanin suna alfasha, to ya zamto a bayyana ne wanda kowa ya gani, ko kuma kana da shaidu da za ka kafa akan wannan. Allah ya tsare mana mutuncinmu. Allah subhanahu ta'ala ce waɗannan kuwa su ne iyakokin Allah, tilka hududillahi, su ne iyakokin Allah. Ya faɗi abin da maza za su kiyaye, ya faɗi abin da su ma mata za su kiyaye, saboda a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a doron ƙasa. Allah ta'ala ce wanda kuwa duk ya ƙetare iyakokin Allah, wa man ya ta'adda hududallahi kenan ko, faqad zalama nafsa, to haƙiƙa ya zalunci kansa. Allah ta'ala ya ce la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, baka sani ba ko Allah zai farar da wani al'amari bayan wannan. So da yawa mutum yakan auri mace baya santa, ko ya zamto suna soyayyanta, soyayyanta juya ta zama wani abu, sai ya rinka aibanta ta, yana kore ta, ko ita ta rinka aibanta shi tana musguna mishi. La'alla kuma akwai wani ɗa a tsakaninsu wanda aka haifa dukkansu sai ya share musu hawaye a ƙarshen rayuwarsu. Shine ma'anar la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Kila ita ce abokiyan arzikinka a rayuwa baka sani ba, amma kake cin mutuncinta. Kila ba mamaki gaba za ka shiga wani jarabawa a rayuwa, sanadiyyanta ne Allah zai baka mafita, baka sani ba, ko sanadiyyan tsatsanta wanda za ta haifa, ko ya zamto cewa ke kina mishi, kina walakanta shi, kina ganin kaskancinsa, ba mamaki a gaba kuma shine gatanki kamar yadda kuke faɗi mata. Malam Uthaymin, Allah ya ji kansa da rahama, na karanta a littafinsa tun 2007, littafin Tuhfatul Arus. A cikin littafan da ake yi masu suna Tuhfatul Arus nan, ɗaya daga cikinsu na ga maganar Malam Uthaymin da yake cewa yana magana da maza ne a babin su rinka haƙuri wurin zama da mata. Ya ce ta yiwu ka auri mace ta rinka cutar da kai, tunaninka ya tafi zuwa ga saki shine mafita. Ya ce kuma ba mamaki a tsatsanta Allah ya sa wani wanda zai ji kanka cikin 'ya'yanta, wanda in ka sake ta to za ka rasa wannan arzikin. Ya ce da yawan mata, da yawan mata haka ya faɗa, da suke cutar da mazaje, za ka ga a 'ya'yansu Allah ke sakan wa mazajen, sai su samu 'ya'yan da za su zo su tausaya musu su maza. To kamar haka su ma matan haka kusa abin yake. Wani lokaci arzikinki ba a mijinki yake ba, shi kam sai dai haƙuri. Dama kuma haka kuke kallon mu ko? A zaman haƙuri ake, duk inda ka je ka kawo za ka ga dai suna ganin dai kawai zaman haƙuri ne, sai ran da kai tafiya su gane ashe subsidy na da amfani. Da yawan mata suna da wannan. In ka shigo gida ba su ga da amfaninka, ko da mace na gode maka tana jin daɗin zama da kai, in dai kana nan available, to galibi yawanci ba su ka gane ni'iman wannan alaƙar zaman naka da su ba. Da yau kuna zaune da mace kana ɗin yaƙwarinka, tana son ka, tana jin daɗin zama da kai, tafiya ta kama ka ka je kai sati ɗaya, ka tambayi zuciyanta ya take ji. Ko faɗa kuke ta mace ka dawo ku ci gaba da faɗa, fiye da a ce baka nan ko makamancin wannan. Ina galibi haka abin yake. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Da haka wannan aya da alaran ma ya karanta mana, yan uwa, Allah ya buɗe wannan suran da kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba shi umarni shi da al'ummarsa cewa idan suka tashi sakin matansu na aure, to su sake su ne a farkon iddansu, wato lokacin da suka yi tsarkin haila wanda kuma ba su sadu da su ba a cikinsa. Sannan ya umarce su da su kula da ƙidayar kwanakin iddan, kuma su iya kawo su iya dawo da matansu, za su iya dawo da matansu kafin ƙetarewan wannan iyaka na idda ɗin idan akwai buƙatan su dawo da mata ɗin, kuma su guji haninsa, su guji hanin Allah. Abinda Allah ya ce kar a yi to kar a yi, abinda Allah ya ce a yi to a yi haƙuri a aikata. An karɓo hadisi daga Abdurrahman dan Aiman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce ya tambayi Abdullahi Ibn Umar, ya tambayi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa me kake gani game da mutumin da ya saki matansa tana haila? Ya tambayi Abdullahi Ibn Umar. Sai ya ce ai abin da ke faruwa, Abdullahi dan Umar, shi Abdullahi bin Umar ɗin ke ba da labari da kansa, ya ce Abdullahi dan Umar ya saki matansa tana haila a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya saki matansa tana haila, sai Umar bin Khattab, mahaifinsa kenan, ya je tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan haka. Ya ce Abdullahi dan Umar fa, yaron nan fa ya saki matarsa, kuma a yanda na ji labari tabbaci tana cikin jinin al'ada.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan Sayyidina Umar ya ce masa Abdullahi ya saki matarsa tana haila, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa lallai ya dawo da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidina Umar ya je ya faɗa ma Abdullahi Ibn Umar ya dawo da matan sannan da ya sake ta tana cikin jini. Kun fahimci magana? Shi yasa Sayyidina Umar lokacin da aka daba masa wuka zai mutu, yana kwance zai yi shahada, sai aka yi kawo waɗanda ake tunanin za su zama khalifofi a bayansa. Ciki sai aka faɗi ɗan shi Abdullahi ɗan Umar, saboda yadda ake ganin riƙon shi da sunna da iliminsa da jajircewansa. Buɗan bakin sai na Umar, jini na zuba a jikinsa zai mutu, ya ce mutumin da bai iya riƙe mace ba ne zai riƙe al'umman annabin Allah? Kar ku sa shi, kar ku sa shi. Ya ce ku kira 'ya'yana dukkansu su zo. Da suka shigo ya ce kar wanda ya karɓi shugabanci a bayana, kar wanda cikinku ya kuskura ya zama shugaba a bayana. Don Allah ka ji wata magana. Mu yanzu aka ji ana ai shine khalifan shi ma, ko ba haka bane? Nan da nan kai wani ma tun da ana ganin ya tsufa ya kusan gama, sai a tura ɗan shi yana yawo jiha jiha yana raba shinkafa loka uku, saboda a fara nuna maka akwai an ɗano magaji fi sabilillahi. Su ga mutanen Najeriya da yake gasu ga kaman su, duk haka zaka gani. Wani inheritance system ake kai kawai gado. Su za su kai 'ya'yansu garin da ba a ɗauke wuta, ba a rasa ruwan famfo, za a kai su jami'an da ba a yajin aiki, su yi su gama su dawo su ci gaba daga inda su kuma suka tsaya. To amma shi sai na Umar ba haka yake ba. Ya ce kar wanda ya kuskura ya karɓi shugabanci a bayana. Sai ya faɗi wata magana wanda take da ban tausayi da kuma nuna ƙarfin imani irin na Sayyidina Umar. Sai ya ce musu, ya ce ma 'ya'yansa, ya ce shugabancin da na yi idan alkhairi ne ya ishe ni, ni da ku Allah ya mana rahama. Ya ce idan kuma sharri na ɗibo ma kaina, Allah ya tsari Sayyidina Umar da ɗibo ma kansa sharri. Ya ce idan kuma ba alkhairi na ɗibo ma kaina ba, ya ce to ya ishe ni ni kaɗai, ku kuma kar ku faɗa ciki. Kun fahimci magana? Ya ce idan alkhairi na yi a doron ƙasa ne adalci, to ina fatan da ni da ku duk zai ishe mu mu je aljanna. Kuma shine abin da za ka fahimta, saboda duk 'ya'yan shin ka duba, 'yar shi ta farko na Hafsa ce. Na Hafsa ce. Lokacin da maganan saki ake yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ga kusan har ya sake ummuna Hafsa. Kafin ta fita daga ɗakinta, Allah ya turo mala'ika Jibril daga sama. Mala'ika Jibril tun daga sama, sako daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana umurtanka ka mai da ummuna Hafsa ɗakinta, ka maida ta ɗakinta. Allah ta'ala ya ce dalilin da ya sa ko na ce ka maida ta ɗakinta dalilai ne guda uku. Innaha kanat qawwama, ta kasance mai yawan sallan dare, sawwama, sannan kuma tana da yawan azumin nafila, afifa, mace ce kamammiya da take tsara mutuncinta. A na huɗu sai ya ce kuma Allah ya ce a gaya maka matakka ce ita a gidan aljanna. Ai magana ta ƙare. Buƙatan maje haji, a'a sallah ai ko a Kaduna muna yi. Arafa, ai Arafa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce alhajju Arafa, ko? Eh, duk wanda bai samu Arafa ba bai samu aikin haji ba. In kai sallah 100 a harami ba Arafa, ba ka samu hajji ba. Yawwa, Bahaushe nake cewa buƙatar maje haji sallah, da yake malam Bahaushe akwai sallah, Allah ya biya. To amma dai hajji Arafa ne. In mutum bai samu Arafa bai samu hajji ba. To shine Allah subhanahu wataala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ummuna Hafsa matarka ce a gidan aljanna. To kun ga ya nuna maganan sai na Umar da ya ce in alkhairi na ɗauko ya ishe mu, ya tabbata anan. Haka nan Abdullahi dan Umar ya yi mafarki, ya ce ko ya gan shi akan raƙumi ne ko na abu na sama kaza da sauransu. Sai ce mana na Hafsa shi yana jin kunya Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ta tambaye mishi Annabi sallallahu alaihi wasallam me hukuncin sallansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'mal abdu Abdullah, ma dalla da bawa irin Abdullahi dan Umar, law kana yaqumu min al-layl, ina ma da yana sallan dare. Ya ce tun da na ji hadisin nan har yau, a ran da yake faɗa mai riwayan ya ce har ya mutu bai ƙara fashin sallan dare ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi ya nuna shi dan aljanna ne, kuma daga cikin hanyar zuwansa aljanna akwai sallan dare. To da haka nan Allah subhanahu ta'ala nuna cewa kada a ƙetare wannan. Ya ce ma Abdullahi dan Umar ya dawo da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa idan ta yi tsarki to yana iya sakinta ko ya riƙe ta, wannan gwargwadon maslahansa. Wannan cewa dama ta zauna a gida ɗin ma ko da an sake ta, Shine idan akwai ana kusa da juna ya fi sauƙin a fahimci juna a dawo. Amma ana nesa, to yanzu kaga ba ma a haɗuwa, ballantana wata alaƙa ko ta magana ko ta mu'amala da zai sa wani ya ji tausayin wani. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan galibi idan aka fitar da mace daga gida, takan fita ne da fushi, kuma ba laifinta ba ne. Hakan ɗan adam ne, kowaye haka zai ji. Za ta kamar an ci mata mutunci, an ƙasƙantar da ita. To ko tana son kama sai ta rinka jin zafin da wannan abin da aka yi mata har duniya ta sani, gara mata haƙura da kaza, ba wai dan ranta bai so ba. To kaga inda a gidanta take, duk wannan rikicin ba zai taso ba, duk wannan rikicin ba zai taso ba. Shi yasa wata zaka ga ƙarshe ma za ta zo in takaici ya ci ta, kawai za ta fashe da kuka. Daga nan kai kuma sai zuciyarka ta karaya, sai ka ga cewan to me ma a duniya, sai a dawo. Allah ta'ala ya zaunar da gidajen mu lafiya. Wannan hadisi da muka karanta na Abdullahi dan Umar yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 1471. Sannan karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar har wa yau cewa ya saki matarsa tana al'ada zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da kansa yake faɗa. Sai Umar dan Khattab yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya akan haka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka umurce shi ya dawo da ita, sannan ya riƙe ta har sai ta yi tsarki, sannan ta yi haila. Kun ga biyu ko? Sai ta yi tsarki, bayan ta yi tsarkin ma sai an jira ta yi wani kenan. Duk dai Allah yana jan lokaci saboda a samu daidaito. Ana yin wani delay ne saboda ya zamto da Allah a zo a daidaita a baya. Ya ce to sannan ya riƙe ta sai ta yi tsarki, idan kuma ya ga dama sai ya sake ta, amma kuma tun gabanin a ya zamto cewa wato ta sake yin wani, ta yayi abu mu'amala da ita kenan. Shine sai wannan ya faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ƙarshe ya zo ya zama na cewa Abdullahi dan Umar tun da ya ji haka ma bai yi sakin ba, sai ya fasa gaba ɗaya saboda nauyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ji. Ka ce lokaci yayi ne? Ya cika? Minti 3, okay. Wannan aya da muka karanta akwai abubuwan da za mu fahimta da su ta fa'idoji a taƙaice. Na farko shine sunnan sakin mace a shari'ance shine mijinta ya sake ta bayan ta yi tsarkin haila ba tare da ya kusance ta ba, ba tare da ya kusance ta ba a wannan tsarkin. In ta yi tsarkin kuma ba zai kusance ta sannan ya sake ta ba, a'a, sai ya jira bayan ta yi tsarkin sannan sai ya sake ta. Kuma ya zamto saki ɗaya ne ba biyu ba ko uku a dunkule. Ma'ana sai ya zamto saki ɗaya ne ko biyu ba uku ba a dunkule. Saki uku a kalma ɗaya malamai suna ta a cece kuce a kanta ko cewa saki uku a kalma ɗaya saki ne ko ba saki ba ne. A asalin abin da yake a shari'a, ni dai abin da na fi gamsuwa da shi shine cewa saki uku a kalma ɗaya yana matsayin saki ɗaya ne ba saki uku ba. Saboda Sayyidina Umar radiyallahu anhu a zamaninsa ne ba zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya zamto cewa ya ce ya ga mutane suna wasa da saki, suna wasa da saki, da haka saboda su shiga taitayinsu ya mai da saki duk wanda ya mene kalma saki uku a kalma ɗaya to za a tabbatar mai da uku. Kaga wannan yana da alaka da lokacin mutane su san hukunce hukunce. Abinda Sayyidina Umar ya ba kuskure ba ne, ya ladabtar da mutane ne, kuma Allah ya bashi wannan daman da shi da Sayyidina Abubakar da shi da Uthman da Ali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Da haka Sayyidina Umar yana da yancin yayi wannan abu da nassin hadisi. Ina fata mun gane. To amma daga lokacin da aka samu zawalil mani', abin da ya sa Sayyidina Umar din yayi wannan magana yanzu ya wuce. Yanzu ya wuce. Mutanen da suka rinka yin sun gane sun gyara, magana ta wuce. Ina fata mun gane. Sayyidina Umar yana da irin waɗannan abubuwan. Ash-shajara wanda aka yi mubaya a ƙarƙashin ta, wanda Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Mun san ayan suratul Fath ko? Wannan bishiyan da aka yi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya a ƙarƙashin ta. Sayyidina Umar ya zo zai wuce ga mutane ana ɗan taruwa ana shan inuwa kamar yadda kuke ƙarƙashin wannan inuwan yanzu na bishiyan. Sai ce me kenan na ga mutane wani cunkoso a ƙasan wannan bishiyar? Aka ce ai saboda ita ce shajaratul Ridwan ko ita ce su bishiyar da Allah ta'ala ya kaza, shine suke ɗan shan inuwan su ma su mori wannan gatan da Allah ya saukar da aya ƙarƙashin ta. Ya ce oke haka ne? Ya ce haka ne. Suka ce to kowa ya tashi. Suna tashi ce ku bani gatari. Sai da Umar ya dinga rusa saran bishiyar nan sai da ya cire ta. Ya sa aka cire ta, aka sare ta daga wurin. Ya ce daga bisani za a zo a fara bauta mata kenan. Ka kuma shine gaskiyar magana. Da an bari sai ka ji musamman Najeriya ke dan tsinko mana da Allah ganyen bishiyar shajarar nan an ce na maganin farin jini, yana kaza yana kaza, duk ana yin haka. To da haka wannan da shine darasi na farko da za mu ɗauka. Ba a yin saki uku a dunkule a A kalma ɗaya. Wannan shine sakin sunna da shari'a ta amince da shi. Duk sakin da ya saba wannan shi ake cewa sakin bid'a. Wato kamar mutum ya ce ya saki mace tana cikin al'ada, ko kuma ya ce ya yi mata saki uku a cikin kalma ɗaya, wannan haramun ne, bai halatta ba a musulunci. Duk wanda ya wannan ya saba ma Allah, duk da malamai sun ce sakin ya tabbata, ba wai bai tabbata ba, amma shi yana da zunubi na saban Allah. Sai fa'idar mu ta biyu, in ji? Ya cika? To insha Allah mun zo gobe sai mu ɗauki fa'idar ta biyu, sai a tuna mu kafin mu je aya ta gaba. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada.